Ganduje ya sha da ƙyar a Gombe, Murja ta zazzagi G-Fresh kan haddasa fitina a dubiyar Adam Zango. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Baba Ganduje fa a halin yanzu ya sha da ƙyar a jihar Gombe. A jiya ne dai aka gudanar da wani babban taro tsakanin jam'iyyar APC da muƙarrabanta, wanda a halin yanzu dai ana ta maraba da wannan ajiyan kenan. Amma sai dai taron ya ƙare da dambe, inda aka ba hamata iska. To me ya ja wannan ba hamata iska? Ku ci gaba da biyo mu. Wannan abin da ya ja aka ba hamata iska dai shine Ganduje da ya tashi ya bayanai, ya bayyana cewa za a ƙaddamar da shugaba Bola Tinubu, wanda zai ci gaba da mulkin Najeriya daga shekarar 2027 zuwa 2031. To sai dai Gandujen bai bayyana cewa har Kashim Shettima ba, inda 'yan arewa maso gabashin Najeriya suka fusata, suka kai martani, sannan kuma suka kai masa hari a halin yanzu dai da ƙiresha. To ma sauraro, ga dai kaɗan daga cikin fafafen bidiyon yadda abun ya wakana, sai ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Babu mutum na farko da zai ruguza jam'iyyar APC irin Ganduje. Shine mutum na farko da zai ruguza jam'iyyar APC. Saboda me yasa? Cin fuska da cin mutunci. Mutum mataimakin shugaban shine mutum na biyu fa a Najeriya 002, amma cin fuska da cin mutunci zai sa kai Ganduje a matsayin shugaban party, nawa kake, nawa kake, nawa kake a gwamnan ma sai da ka gama lalata jihar Kano, ka gama lalata jihar Kano, ka bar Abba gida gida. Yanzu kuma saboda rashin wannan rashin kunya ne wannan. Idan ka duba a siyasance, rashin kunya ne ma mataimakin shugaban ƙasa. Wannan rashin kunya ne. Yaya zaka zo ka hau kan mumbari inda babu shugaban kasan? Ai inda babu shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa shine shugaban ƙasa. Inda babu shugaban kuma arewacin Najeriya, duk inda ake arewacin Najeriya, wallahi tallahi, ko kana so ko baka so, ai vice president shine gaba da kowa. Inda arewacin Najeriya nan ne, wallahi tallahi, ko kuna so ko baka so, vice president yafi kowa a wannan gurin, ya fi ku fawa. Me yasa zaka zo har yankinsa? Ni ai ba ku burge ni da ku ba ku fasa mai kai ba da wannan yar waya tashi, ku fasa mai kai mana. Shugaban party mai son zuciya, wannan son zuciya ne, kuma wannan halaka za ta kai ku. Bari mu ga muku gaskiya, wannan cin fuskar cin dunduniya da kuke wa wannan bawan Allah, wala halaka za ta kai ku. Bari mu ga muku magana Allah da Annabi, babu gaskiya a lamarin ku ko guda ɗaya wallahi. Kana shugaban party, mai gidanka ne wallahi, ko ka ci kwaso mai gidanka, kuma wanda kuke so ku ba wannan gurin, na rantse da Allah, kun san Allah, kuri'a 100 ba zai kawo muku ba. Wanda kuke su kawo shi mataimakin shugaban ƙasa ba, kuri'a 100 ba zai kawo muku ba. Kun ga al'ummar da kashi mutum yake da shi? Ina jiya muku ne fa, za ku sauƙaƙa mana aiki. Allah, za ku sauƙaƙa mana aiki wallahi. Kashi Shatima shine ranku.
To fa jama'a, su ba da Audu fa an fara gane mecece federal. To wannan ita ce federal ɗin irin ta Tinubu ake gaya ba. Ku ba ku je a shaƙa muku kuɗaɗe a ta zalunta al'umma ba. To wannan wai abin da ke nan arewa ce da ma a je kudu ba tukuna. Ai tsiniyar jagora yanzu ta fara kama ku kenan ai. Yanzu tsinuwar jagora ta fara aiki, ina gaya ma. Dama ya ce zai yi mamaki a ce da ku za a yi. Kuma an aka ce da ku za a yi, kuma dole za a mai da ku yara ne na can ƙasa wanda za ku dinga zalunta al'umma ku. Kuma gashi nan shaida. To yanzu wannan shine capacity, ko in ce capacity na Baba Ganduje. Jiya a Gombe Baba Ganduje ya baza capacity. Kuna ji a ina yan capacity ne? Baba Ganduje ya baza nasa. Ba a zo Kano ba tukunna, sai an zo Kano tukunna, an shiga kuma irin Lagos ɗin nan. Wai za su cire Kashim. To da Kashim ɗin da komawa duk bayin su zami ba. Ina gaya muku, mutanen kar muke kallon su. Lokaci yayi da za a fara buga gangan siyasar. Lokacin ya zo, so muke mu ga ku masu capacity federal, ko da an yi magana a federal ce, waye waye, ba wanda suke gashi na an nuna muku federal. Ai wani warta kujera yana kai ya fita, na ga ma da gudu ya tsira.
An maido da Kashim Shatiman, ku zaɓi Tinubu. In babu Kashim Shettima ba za mu zaɓi Tinubu a 2027 ba, haka na ji ana ta faɗa. Ok, to an maido da Kashim Shatiman, ku zaɓi Tinubu. Na ce an maido da Kashim Shatiman, ku zaɓi Tinubu. Ana nan ana ta gwagwarmaya, ku kuma kuna nan kuna ta tallata jam'iyya. Shi yasa na ce muku.
Duk wani cikakken ɗan gwagwarmaya ba za ka same shi da tallata wani jam'iyya ba, ciki har da 'yan gwagwarmaya. Waya ai kaza kaza, Kashim Shettima an cire shi, an yi kaza kaza. To ku zaɓi Tinubu. Ga ku ga Tinubun nan. An maida muku Kashim Shatiman, ku zaɓi Tinubu. Da sauran daka, wallahi tallahi da sauran daka a Najeriya.
Barka da dawowa. Murja ta zazzagi G-Fresh kan haddasa fitina a dubiyar Adam A. Zango. Labari dai da yake riskan mu a halin yanzu, Murja Ibrahim Kunya ta fito ta cicciki G-Fresh kan furcin da yi na cewa wai 'yan dubiya sun yawa, sannan kuma suna so su ɓata Adam A. Zango rayuwa. Ita je Murja ta cicciki G-Fresh ɗin ne inda ta yi alawari da abun da ya aikata, inda ta ce wa G-Fresh, wai kai yaushe za ka yi hankali ne, yaushe za ka yi wayo? Waɗannan abubuwan duk bai kamata ba. Duk wanda ya je duba Adam A. Zango ko da maƙiyi ne, to haka dai za a basu ya shiga, domin kuwa ba a hana ziyara. Musamman matar marar lafiya, bai kamata a ce a hana mutum ba, kuma babban mutum kamar Adam A. Zango a masana'antar Kannywood ɗin. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai ainihin cikakken bayani abin da Murja Kunya ta gaya wa G-Fresh in ta sissille shi har wutsiya kan abin da ya aikata, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai kai dan Allah dan Annabi G-Fresh, yaushe zaka yi hankali? Wane ne ya ce maka Adamu baya son mutane suke zuwa dubin shi ko wani kaza, zaka ce an dame shi, an yi kaza? Dan Allah dan Annabi ku rinka haddasa zaman lafiya. Komai a ce yan TikTok, komai a ce yan TikTok. Mutum yana asibiti ba shi da lafiya, kai kuma kawai ka zo ka dasa kyamara. Ba da Allah, fita mana da Allah, fita da Allah. Na san kana da content ɗinka da zaka yi, ba wai rashin content da ya sa ka karke neman followers ko kake neman kaza ko kaza. Duk ka girmi wannan shirman. Dan Allah mu san menene ya kamata mu rinka faɗa a cikin bakin mu. Shi Adamu shi ya ce maka kar a je gurin shi? Ai duk wanda bai je gurin Adamu ba a yanzu ya tabbata cikakken makiyinsa ne. Dan Allah, wannan ba baraga da TikTok ba ne ba. Kuma Adamu zaka iya zuwa ka tarar da mutane miliyan yon miliyoyin, Adam Zango ake magana, har zaka zo ka kafa kyamara. Shi ya gaya maka Adamu na mutane? Shi yayi wannan maganar da kai? Dalla wannan shirme kake yi. G Fresh, ka fita, jahilci hauka ne.
Zuwa dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa. An ce mu gaya muku ana ma damun mutane, suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango. Yau a bar shi ya huta, a bar shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma? Da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai. Eh, mutum nawa ne suke surutai da cewar ai ta kare mai, ta kare mai, ba abin da zai iya, wallahi tallahi ta watse mai, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya hau live yana waye, yana kiran account number. Shine yanzu da yawa wasu ma za su zo dubiya. Ba ma son dubiya irin wannan, mun gane? Ba ma son dubiya irin wannan. Da can ai akwai waɗanda duk sun wawwatsar da shi. Yauwa, ba wai ina magana ne akan Lilin Baba ko Ummi Rahab ba, ba akan waɗannan nake magana ba. Akwai wasu mutane wanda suna nan suna cewa Adamu Zango ta ƙare mai. Yauwa, don wasu na wannan magana za su zata kamar da Lilin Baba ko nake. Ba Lilin Baba ba, Lilin Baba ba shi da wani problem. Bari in gaya muku, Lilin Baba duk wani irin mutum, duk irin kalar yanayinka, ban zo ma na faɗi sunan Lilin Baban ba, amma dai saboda yanayin maganan da nake yi, wasu za su ce a ai saboda jiya sun je ne. To ni dai yanzu saƙon da nake so in bayar ba wannan ba. Celebrity, they must be allowed to see Adamu Zango. Amma abin da ake magana, nake magana a kai, mutanen da suke zuwa dubiyan sun yi yawa, sun fara yin yawa. Kun gane? Sun fara yin yawa har ana nema a dinga hana shi shan iska ma. Kun gane? To shine akan saƙon ni da aka bani na bayar. Yauwa, Kano State Material.
Babban takaici na a rashin wannan daidaituwan na Adam Zango da Lilin Baba a baya kenan, domin yanzu komai ya daidai, shine ina ƙaunar Adamu har cikin raina tsakani da Allah, so irin na ɗan uwa na jini. Haka zalika kuma ina ƙaunar Lilin Baba so na dan Allah irin na ɗan uwa na jini. To amma kuma gashi sun kasance ba sa shiri. A duk lokacin da na yi yunkuri zan yi abu akan Adam Zango, sai in ta tunanin cewar eh, Lilin Baba ka iya tunanin ko wani abu ne haka in zan yi akan Lilin Baba, kar Adam Zango ya tunanin ko wani abu ko kaza. Ina kasancewa cikin damuwa. Amma wallahi tallahi yau kun saka ni a cikin farin cikin da ko da a ce na mutu a daren yau ban kai gobe ba, to tabbas na mutu a Cikin mai farin ciki. Yanzu sauran abin da ya rage min, ya Allah ya dube ni, ya dubi iyayena da masu ƙaunata. Don Allah, Allah ka canja min rayuwar da nake, Allah kuma ka kawo min mafita akan rayuwata. Yanzu wannan shine ni kai ni yau fa kawai an biya ni. Lilin Baba, na gode. Adam Zango, Allah ya baka lafiya.
Ga tsohon abokina. Hada shi aka hada da hayya.
Wanda aka yi yawon hahuiha.
Hada shi aka yi karo. Ya oke, ka ga lamarudi kenan. Ka ji gawo. Ga Sabzo kuma.
Sarkin aiki ba, sarkin aiki, sarkin aiki.
Kana ji, manaja?
Eh.
Da ma da Sabzo aka yi wannan hayya hayya.
A hawa.
A ƙyale mana prince ɗin Zango. Sannan a je a hada da samun Sabzo a masa karo. Eh mana, wallahi da Sabzo. Kaga da yanzu cikin nan yayi.
Ga tana bayan ka, bari ma ɗauko ta gafara, hayya hayya.
Daura madara ne, ni ba na son a ɗauki ɗaura madara. Abu da madara kowa ya ganta, kowa ya sha mana.
Eh, gaskiya ne.
Kowa wanda ka kawo dan shi dai ya sha, wai shi ka madara nan.
To ai madara ba ta kare
Shi dai ya sha.
Gaskiya ne, tunda akwai yalla bai a ɗakin, ai ba ta ƙare ba.
Can ka bashi ya sha madararsa.
To kebi dai, Ubangiji Allah ya sauke baka lafiya.
Shi ko.